Tambaya guda ko ba shekaran jiya ba yi ta ba? Ai shekaran jiya ai ba yi tambaya.
Walau maturi na bashi.
Na? Ba shi ita yawa. Wannan ta sama. Hau. Riga ta saboda zan kishi.
Wannan da wani.
Ya aiki a wata ma'aikata a matsayin direba. To yanzu ya tsufa kuma ya bar aikin. To motar da yake ja sai tarare ma. Lokacin da ya dawo daga amma misiyan ce ko dai aka tura shi wani wuri sai ya tsiyaye ma. In ya tsiyaye ma yanzu sai mai da mota kanguwa. Haka yake har tsawon lokacin da yake ta yin aiki. To sai yanzu ma'aikatar kuma ta bar aiki. Su kuma sun san da yayi wannan abu. To shine suke son yanzu ya ne za su yi su biya mashi wannan kuskure da ya yi na tarare man da yake yi.
To, ma'aikaci ne ya aiki matsayin shi na direba na ma'aikata. To duk lokacin da ya dawo daga wurin aikin shi, wato yana zan in ya zo gida da mota sai ya tsiyaye man mota, sai ya tsiyaye shi gaba ɗaya, ya je ya biya buƙata da shi. To har ya kai ya sauka daga aiki, har Allah ya mai cikawa, kuma yanzu ma'aikata a daren shi To amma ma'aikata a rihita ya kai abin ya canza.
Daren shi ya ya tsufa dai sosai.
Yayan sun san yayi ba daidai ba, amma ma'aikata a rufe ta, kuma su suna so su biya mai wannan aiki, su biya mai wannan kuskuren da yi. Tunda ma'aikata ta bar aiki, sai a yi sadaka da abu, sai a yi hasashe a gani, a yi kirdadan abin da ya ɗiba na mutane, ya yi shagalin rayuwar shi, sai a mai sadaka, a yi masa sadaka da shi. Shikenan kawai, a yi ta istighfari kuma Allah ya mai gafara. Na'am.
Shikenan, sai masu bara addu'o'i. Ai akwai tambaya guda. Wannan yana tambaya ne kan cewa wani lokaci ne wallaha take fara kuma wani lokaci take karewa.
Wai wani lokaci wallaha ke fara kuma wani lokaci take karewa? Tana fara ne daga lokacin da wato ya halitta a yi sallar nafila. Daga wannan lokaci to ya halitta a yi wallaha. Ma'ana tun daga lokacin da rana ta dago aka ba da dama a yi nafila, to daga wannan lokaci ake wallaha, kuma tana karewa ne lokacin da rana ta je za ta tsayawa tsakiya kayan ta karkata. Yana lokacin da ka diba kaga inuwar ka babu ita, ka take abinka, to ba a sallar walaha, lokacin walaha ya kare, sai gobe kuma. Yau a 11 sai ta wuce, sai ta kai ma 12.
12 ma.
Ko 12 ba kaɗan ko da ɗan kaɗan. Wannan ɗan lokacin ne za ka ga inuwar mutum ta ɗauki. To daga lokacin ba a sallan kowace nafila ma, in dai ba za ta sababbaci kuma ka shigo masallaci ko kuma ranko za kai, kamance jiya ba kai wata sallah ba za ka ranko, to ya halitta lokacin kai. Ko ka zo masallaci ba ka zanna, sai kai sallah raka'a biyu. Yawa, ko kuma wata sallah ta samu daga cikin salloli waɗanda suna da dalili, kamar salatul khusuf ko salatul kusuf da sauransu, sallan shayi hasken rana ya halitta yi saboda dalilin ta. Amma haka kawai kana cikin masallaci ba ka tashi kai nafila saboda ba lokacin sallah ba ne. Na'am.
Shikenan, sai masu bara addu'o'i.
Waɗanda suke bara addu'o'i, Allah ta'ala ka biya mana gaba ɗaya bukatunmu da mu da su gaba ɗaya. Allah ka shahi mana hawayen.
Amin.
Allah karɓa azumin nan namu da za mu kaiwa na uku ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu ladan shi ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu alkhairin shi ya Allah.
Amin.
Allah ka sa ya zamanto sanadi shiga mu gida aljanna.
Amin.
Allah ka sa mu kare da duniya lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya.
Amin.
Ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ka hada kanmu ya Allah.
Amin.
Ka raba mu da rabo ka ya Allah. Allah ka sa mu so juna, mu tausaya mu junan mu ya Allah.
Amin.
Mu rungumi junan mu, kaunaci juna ya Allah.
Amin.
Allah ka sa mu kare da duniya lafiya.
Amin.
Jami'an tsaron mu da inda suke, Allah ka tsare su ya Allah.
Amin.
Allah ka kare su daga hararen 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah.
Amin.
Allah ka ba su ikon tsaron mu ya Allah. Ka kara musu gaskiya da riƙon amana.
Amin. Amin.
Allah ka kara musu kishin ƙasar su ya Allah.
Amin.
Da kishin addinin su da al'ummar su ya Allah.
Amin.
Shugabannin mu Allah ka kara kare mana su ya Allah.
Amin.
Allah ka kara musu Tausayi da ƙaunar mu ya Allah.
Amin.
Allah ka kara musu tunanin ƙasar nan ta mu ya Allah.
Amin.
Da addinin mu ya Allah, da al'ummar mu ya Allah. Allah ka sa duk abin da za su yi suna yi ne domin amfanin mu ya Allah.
Amin.
Domin abin da zai amfane mu ya kawo mana ci gaba ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu aiki mai albarka.
Amin.
Ka ba mu kasuwanci mai albarka.
Amin.
Matasan mu, samarin su da ƴan matan su, Allah ka shirya su ya Allah.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai amfani ya Allah.
Amin.
Wanda zai kawo mu addinin mu ci gaba ya Allah.
Amin.
Ya kawo mu kasan mu ci gaba da al'umman mu gaba da ya Allah.
Amin.
Allah ka raba su da mugayen halaye ya Allah.
Amin.
Allah ka raba su da mugayen ɗabi'u ya Allah.
Amin.
Allah ka kimtsa su ya Allah.
Amin.
Ka shiryar da su shirya ta addinin ka ya Allah. Domin su zamanto manyan gobe na ƙwarai ya Allah. Yan kasuwan mu kanana da mai, Allah ka taimake su ya Allah.
Amin.
Allah ka taimaka musu ya Allah. Allah ka jaye musu duk matsalolin su ya Allah.
Amin.
Talakawa, Allah ka sauƙaƙa musu rayuwarsu.
Amin.
Allah ka kawo musu sauƙi a cikin rayuwa ya Allah.
Amin.
Malamai da almajirai, Allah ka taimaka ma kowa ya Allah.
Amin.
Allah ka taimaki kowa ya Allah.
Amin.
Allah ka ma kowa budi na alkhairi ya Allah.
Amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala da muke fama da ita ya Allah.
Amin.
Rishin kuɗi da ya mana karanci ya Allah, ka kawo mana ƙarshen shi ya Allah.
Amin.
Allah ka yi mana budi na arziki ya Allah.
Amin.
Garin nan namu, Allah ka mai budi na arziki ya Allah.
Amin.
Allah ka buɗa ma garin nan namu na Maradi ya Allah.
Amin.
Abubuwan da suka cunkushe ya Allah, ka warware su ya Allah.
Amin.
Asarorin da suka faru sakamakon gobara da aka yi cikin kasuwa, Allah muna roƙonka, Allah kawo mana ƙarshen wannan abin ya Allah.
Amin.
Kuma Allah, waɗanda suka yi wannan asara, Allah ka musanya musu da alkhairi.
Amin. Amin.
Wannan bala'i da kake ta jarraban mu da su, yau ma da safe Kano an yi gobara sosai. Yau da safe wata kasuwa ita ma ta wajen shago 60 da wani abu da su.
Kano, cikin Subhanallah.
Wannan jarabawa ce daga Allah. Sai mu ci gaba da kankan da kai ga Allah, mai ta roƙon Allah, muna lallaba mu Allah subhanahu wataala, muna lallashin shi, muna lallaba shi ya kawo mana ƙarshen waɗannan jarrabobi.
Amin.
Allah subhanahu wataala, waɗanda suka samu kansu a cikin wannan jarrabobi ya Allah, ka musanya musu da alkhairi. Allah ka sa mafarin ci gaban su ne ya Allah.
Amin.
Allah ka sa mafarin ɗaukakar su ne ya Allah.
Amin.
Allah kada ka sa wannan gobarori su zamanto mafarin tsayawa harkokin su ya Allah. Allah kai mai iko ne ya Allah.
Amin.
Allah kai mawadaci ne ya Allah. Allah kai mai tausayi ne ya Allah.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu iko ka tausaya mana ya Allah.
Amin.
Allah ka wadata mu da wadatar ka ya Allah.
Amin.
Allah ka wadata mu da wadatar ka ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu, kakka hana mu ya Allah.
Amin.
Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Marigaya, Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka dama da su gida aljanna.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Jazakallahu khair.